Shi yasa malamai suke cewa kar ka ce sai ka tuba za ka bar istighfari. A istighfari na mai laifi ne dama. Lokacin da kake laifin ka yawaita istighfari. Tuba daban, neman gafaran Allah daban. Ai kaga Allah ya bambanta su. Gafiru zambi wa qabilit tawbi. Mai rufe laifi, mai karɓan tuba. Da ya rufe laifin ai ba tuba kai ba. Kana ta saba mar kana istighfari, haka ake so. Karka ce bari sai na gama, sai na tuba sannan zan yi ta neman gafara. A kai kuskure, ba mamaki ba za ka tuba ba. Amma istighfari yana sa Allah ya rufa maka asiri kuma yana ƙarfafa imaninka da Allah. Domin kana saba ma Allah amma sai kana cewa Allah ka gafarta min. Kaga ka yarda akwai Allah, ka yarda ma kana saba mishi. To wannan yana daɗa ƙarfafa imani a zuciyarka. Ana nan yau da gobe sai Allah ya datar da kai sai ka tuba. Saboda ka guda biyu ɗin nan duka aikin Allah ne. Allah yana rufe laifi, Allah mai karɓan tuba. Kaga ya fara da wannan, to sai kawo na biyu, shadidul iqabi. Allah mai tsananin ukuba ne. Kaga kenan kar ka ɗauka saboda Allah mai yawan gafara ne, Allah mai karɓan tuba ne. Saboda haka za ka yi ta saba ma Allah kana zolayarsa, zan tuba baɗi, zan tuba kaza. Idan Allah ya tashi kama ka, babu kamun da ya fi na Allah. Shi yasa sai ya kawo wannan a ƙarshe. Da farko Allah mai rufe laifi ne. Na biyu, kana ta laifin har ka tuba, Allah zai karɓa. Idan ka kifa, mai tsananin ukuba ne. Kaga yadda Allah ya jera su, babu shakka akwai balaga, akwai hikima. Sai ya ce zittauli, Allah mai yawan falala ne. La ilaha illa huwa ilaihil masir. Babu abin da ya cancanta a bauta maface Allah, makoma tana gare shi. Wannan shine babban abin tsoro, da na kirki da na banza, da wanda ya tuba da wanda ya ƙi, dole sai mun koma ga Allah. To wannan shine abin tsoro. Saboda haka yasa dole ne mu ƙoƙari mu tuba kafin mutuwa. Allah ka samu iya. Sai mu je gaba. Ma yujadilu fi ayati Allah.
ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد.